Allah. To ai ko haka ma tun minti ya isa sufi ba shi ko ya yi ko minti 3 ne ni ma sai ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan da'imatan bi dawami mulkillah wa sallallahu ala abinda ba dogon kawai yan magana ce minti 3. Yau ai majalisi ne na masu yaban manzan Allah. Babban fatanmu mu zo mu ji ana koɗa wanda Allah ya yarda da shi. Munna nake mana da muka haɗu don manzan Allah. Cikakke annabin da ba shi da kishiya, kuma nitsatse gatan duniya da kiyama, arzikin masu arziki, mai faɗi da faɗin Ubangiji, maji da jin Allah, gatan duniya gatan kiyama, sha yabo a wajen Allah. Duk wani mai yabo ko koya bai ba balle ya iya. Annabin da Allah yi masa cif da cif, ba a shiga musulunci sai da shi, babu soyayya Allah sai da shi, babu yadda ga Allah sai da shi, babin Allah sai da shi, babu izza Allah sai da shi. Ɗalibin Ubangiji mai wa Allah maka malam takun ta'alam wa kana fadalullahi alaika azima. Cikakken annabi wanda ija isa a ƙasa, nutsatse wanda igaji da ɗaukaka, annabi wanda idan ne matsayi maɗayanci, cikamakin la ilaha illallahu, nutsatse santan Ubangiji, hasken Allah. Wa iganka ida na sani, wa kuma isha ne ka ida na sani, wa ibukinka kuma ikoka, mai birnin Makka mai Madina, gatan du da du, sai da shakalai Muhammadin Rasulullah. To yau ba majalisi za a yi ba, ko sufi majalisi za a yi? Eh, to dan ekon nan ai ta masu kasida ce, ko da ke ai malam ekon a tsinke ta, ko ai shine zai annabin dai.
Allah ya ƙara son mai.
Ko ba ta wannan? Ta yi? Allah sufi auta mu zuwa muka yi mu jiya banka yau. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibana wa shafi'ana Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ya ilahal alamin, fasallu wa sallim ala sayyidil alamin kulliha. Fa sallallahu ala Mustafa al-adnan النبي الأواب زكي الأذكياء من أذكيته بنفسك يا خالق كل شيء، فصل وسلم على سيد كل شيء. يا إله العالمين، فأسألك سبسابا من العلم أو سبسابا من الصلاة فيكون على واسط الخلق حبيبي محمد. يا إلهنا فصل وسلم على من لا قيل وقال في مقامه، فصل وسلم على محمد أحمد النبي الذي ما خلقت مثله ولم تخلق مثله أبدا. يا إلهنا فصل وسلم على نبي عظيم جميل كليل شفيع عاقل معقول سيد الثقلين حبيبي محمد. فصلى اللهم على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. فصلى اللهم على فاتح الخاتم حبيبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. A ‘yan uwa, amincin Allah ya tabbata ga babban bango, maɗayanci ƙofa Allah, cikakke nitsatse annabin da ika ji da mai faɗa ya isa isassu. Duk wani mai isa ya isa ne da annabi. Wanda Allah iso ya so shi ne dan annabi. Wanda Allah ya ba ya ba shi ne dan annabi.
Wanda Allah i ja jiki, ya ja shi ne dan manzan Allah, cikakke nitsatse wanda ba shi da sababi tsakaninsa da kowa, sai dai annabi ya zama sababinsa. Ya gaji da ilimi dan shi kallonsa ne ilimi. Ɗalibin Allah ne, don haka in ya faɗa Allah ne ya faɗa. Mai cika da cika wanda Allah yi masa dukkan baiwa, Sayyidi Sakalaini Muhammadin Rasulallah. A kasida ne na ji ana ziga shi, duk da na so a ce wayen da ne ta yi na ji kasida Auta. In muka ji Auta sai mu ji menene abayatin a ciki, yadda ake faɗa mana manzan Allah, a gaya mana shi, mu zama ta gausu lokaci sami'an ko mu zama wa musammi'an, ko ka jiyar da mu ko kuma mu mu jiyar da kai. Ta ina ake jiyar da annabi? Ta inda duk kaga duk ƙofa, shi manzan Allah jejin Ubangiji ne.
Eh mana, sallallahu.
Mai waƙa i faɗa, mai kalangu i kaɗa, mai ihu ma i zo i yi, mai ake cewa mai guda ma ya yi. In dai ɗan Abdu aka nufa, Allah ya amsa. Wannan annabin shine gatanmu kuma arzikinmu, kana mai ba mu, sannan takamanmu.
Shine. Eh mana.
Yabo ne ake ta yaban annabi, amma duk mai yabo in ya tashi zai koɗa mai gidan bayi, sai ka ji ya gaya masa kalma ba ta wuce uku. A kuma isa ta manzan Allah ya fi kalma miliyan. Iya hankali kenan. Kalma ta ɗaya, duk mai yaban da iya ba annabi ya kasa tsallake yaban da Ubangiji ya masa. Kuma ya gaya maka wa tu'azziruhu, ku taimaka wa manzan Allah, wa tusabbihuhu kuma bukuratan. Ku taimaki annabi. Da me za mu taimaki annabi? Me muke da shi? Ya ayyuhan nasu antumul. Me muke da shi? Laqad khalaqnal insanu fi kabad. Me muke da shi wanda za a tambaye mu? La tas'alanna yawma izin. Me kuma muke da shi? Amma a hakan Allah ya ce sai ka yaba. Sai mai yabo ya tashi, sufi ya ce ɗan Abdu ya fi kowa isa da fawa, ma'ana sadaukantaka. Sai Allah ya ce ni a wajena allamahu shadidul quwa. Annabi mai annabin dai Allah ya ce ya fi kowa kuwa, kai kuma me ka faɗa? Ina da ka yaban?
Babu.
Ashe sata kake.
Ɓarawo ne.
Ko ba haka ba? Ai duk masu yaban za ga ɓarayi ne.
Duka. Ƙwarai kuwa.
Na Allah. Kuma ya ce a yaba annabi. Ai zan ɗau lokaci na fa waqati wa sa'ati salatan wa madahan minhu. Allah ya ce wa ya kawo ka? Ni tun azal mawali na kafa zawiya. Inna Allaha wa mala'ikatahu jamadatu hazal kauni.
Sadari Muhammad. Eh mana.
Ko da ka ga labule, salati yake wa manzan Allah. Kayan jikinka salati yake wa annabi. Bishiya salati yake wa manzan Allah. Chest salati yake wa manzan Allah. Hular kanka da takalminka salati suke wa annabi. Wannan mahayin salati yake wa manzan Allah. Gaibu salati take wa annabi. Kai ina naka? Ai ya fi kowa kyan ɗabi'a. A kyan ɗabi'arsa ne mahaukaci in ya zo gun manzan Allah sai i jawo shi jiki. Allah ce a guna ka gani, wa innaka la ala khuluqin. Ita muka yi magana a Kaduna ko tana ta tsayi mu batta. Ya fi kowa kyan ɗabi'a. Me yasa fi kowa kyan ɗabi'a? Ya ba zai fi ba mai addaba ni rabbi alam najidka yatiman. Ya fi kowa kyan ɗabi'a.
Eh mana.
Uku. Na huɗu, sai Allah ya ce gashi nan ni zan faɗi annabi. Bayan na faɗi annabi zan yi yaƙi da maƙiyin annabi. Allah ce yanzu ka soma, ni tun jiya na saba kudunduma zagi a kansa.
Eh mana.
Tabbat yada Abi Lahabi fasta abi ma
Wata Umar.
Inna kaffaina kan A can gaba.
Mustazi.
Yaya zan faɗe shi ne? Duk wanda ita ba min ɗan Abdu sai dai masa zambo. Allah ce a'a, a guna ka gani hammazin masha'in bimaniyin manna'in mu'tadin utullin ba'ad zalika an kana zamanin. To ina mai yabo iya ba?
Babu.
Ko ko isa za ka yaba, akwai isar da ta kai shiga fadar Allah da takalmi? Ko fadar mai unguwa ku ka shiga takalmi? Zai yiwu? Zai yiwu? Amma fadar Allah sai da sadati ka taka da takalmi?
Wannan fa kenan. Sannan nan in ka dawo na huɗu, me ma kake yabo tukun? Annabin kake yabo, ko ku aikin annabin kake yabo, ko kuma sunan annabin kake yabo, ko ku kuwa annabin kake yabo, ko kuma sunan da aka kasa masa ne? Kamar ya an kasa mai suna, to duk annabi a gaban annabi dan maula ne.
Eh mana.
Ba haka ba ne?
Haka yake.
Ba haka ba ne?
Haka yake.
Duk manzo a gaban manzon Allah jan ciki yake.
Eh mana.
Ulul azamu kuwa yan aikin gidan annabi ne. To shi kuma ya sunansa? Ulul azami su ne kan kat masu igiya daga ita ba wata. To su 'yan maula ne a ƙofar gidan manzan Allah, kuma sunansu ulul azami. To shi kuma manzan Allah a cikin ulul azami ya sunansa? Annabin annabawa. To su kuma annabawa aiki suke a ƙofar gidan annabi dan a ɗan san musu. A gonan manzan Allah suke aiki, sai ya ɗauko fan 10 iwasu. To shi kuma manzan Allah a cikin annabawan ya yake? Manzo ka haɗa wa Allah mutum 10,000, ina wanda ya haɗa mutum malala gashin tinkiya? Shi kuma ya sunansa? To kai mai yabo, me za ka yaba? In kuma annabin za ka yaba, ta ina za ka yabe shi bayan na ji la ilaha illallahu sai da shi?
Eh mana.
Yaushe take? Tun ba yaushe. To da mai Allah ya yi annabi da oho? Da haske. In haske ne za ka ja da laisa ka misluhu shay'un ta Ubangiji. To da mai aka yi annabi? Ka ce ilimi ne ike gaya ma iya haka. Ce maka ai shi manzan Allah nurin yahdillahu bi nurihi, haske ne in fito daga haske. Amma in aka tsallake iya saninka, oho ne. Mai yasa Allah bai da kama? Ba shi da kama. Duk yadda ka tuna Allah ba haka ike ba. Haka ne? To kuma ya aka ya jefa kana kaba kausai da abin da bai da jiki kuma bai da kama? Tsakanin Allah da annabi, a misalin da masana suke gaya mana, kamar kunu ne a zuba masa siga a cakuɗa. In aka ce ka fidda sigan da kunun, zai fito?
Ina.
To ya aka yi shi sigan ya shiga jikin kunun da ike da kama? Ya aka yi annabi ya shiga jikin Allah fakana ƙaba ƙausai ne au adana, au adana ma ya mafi gaban haka. Kamar kai tambaya Allah me aka yi a gaba, sai ce tsaya a nan, ba magana. Amma in ka gan shi ta malam alan wasalan ice shi ba in ka gan shi kaga Allah, kuma ba Allah ba ne, amma wasu siffofi ƙwaya huɗu na Allah sai ya ɗauka. In ya faɗa, wa ya faɗa? Wa ma yandiku. In ya faɗa, wa ya faɗa? Idan i baka yadullahi, hannun waye? In ya dake ka, wa ma ramaita, na waye? A'a. In ya gaisa da kai, da wa ka gaisa? To kuma shi ba Allah ba ne. To kai mai yabo, ku yabe shi a haka. Da wannan nake so in kuna ku waɗa mana manzan Allah ko sufi, sai ka ji an kaci da duk wani abin yabo, ko ba ka ba ne?
Haka yake.
Ku yi abuwa ba.
Na.
Ba ka zo kana yabansa dan Sayyidi Abdullahi dan Sayyida Amina ba, kuma shi ne baban Annabi Adamu ai. Ko ba shi ba ne? Ba shi ba ne? Ba shi ba ne? Da aka yabi wasu masu yabo kwanan nan ma, kwanaki masu mulki na ji an wa wata kasida, sai da na nemi in hawaye. Haka ike mana, sai ga mutum yana da naɗi a kansa, kuma da an jima binne shi za a yi, an ko waɗa shi. Sai ce to wai ina masu yaban annabi ne? Ba za ku fito ku kikita mana ƙwaƙwalwa ba? Ko ba gaskiya ba ne? Amma an ka yaba annabi, ko mu'jiza za ka yaba, tunda maulidi na masu yaban annabi, ni wannan kawai zan faɗa, ba majalisi zan ba. Idan za ka yaba annabi, so ake ka yaba annabi, yabo ake so ka yi masa. Yana nan gashi nan bi nafsik, kowace in ka ɗauka sai ka dinga ɗaukan mafahumi. Kada ka ɗau ilimin a tsaye, za ka hallaka. Dan a ilimi Allah ya ce ma annabi basharun, qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun. In ka tsaya a nan sai ka faɗi. Ba ka faɗi ba? Na ɗaya kenan. Na biyu, Allah Allah i gaya maka suna nan da yawa, tunda ba mazan su zami ba. Akwai inda ma ice shi fa annabi faɗi ne nasa, amma shari'ar tawa ce, kuma ni ban ganta a hannun Allah ba. Wa ya shirya da mu? Wa ya nuna mana Allah? In ba dan shi ba za mu san da Allah ne? Za ma mu ba Allah ne? To in ka ɗau ilimin a tsaye za ka hallaka, mafahumin za ka ɗauka. An fito yaƙin Badar, igaya wa Ubangiji, idan ka ƙyale aka kashe waɗannan, to ba masu imani da kai a duniya. Sahabbai fa, mazajen manzan Allah, to me za ka faɗa a kansu? Sannan na ji wasu na ta wannan, tunda ba daɗewa zan so da akwai masu yabo da yawa. Akwai wasu na ta yaban wannan Ummul Maƙami, ina nufin Sayyada Fadima bintu Muhammad Rasulullah. To kaga ita ma ni aya ɗaya za ka ɗauka, ɗaya kaɗai, sai ka kalle ta da ido na gani, ba idon wasa ba. Duniya ta waye? Eh? Duniya ta waye? Ba Allah ne ba annabi ba? Ta waye? Ku yi abuwa, ba majalisi ake ba. Kawai 'yan wasu fitilu ne muke ɗan nunnuna wa 'yan uwa. Duniya ta waye? Kiyama ta waye? Allah ya ba annabi duniya ko bai bashi ba? Ya bashi kayan cikinta ko bai bashi ba? Ya bashi kiyama ko bai bashi ba? Duk komatsan kiyama ya bashi ko bai bashi ba? Har ɗakinsa in gayyace shi, wali yutimma ni'imatahu, ya bashi, wala sawfa yu'tika. Ya bashi ko bai bashi ba? Duk abin da ka sani da wanda baka sani ba, Allah ya ba annabi. To amma masu yabo da Allah ya ɗauko Nana Fadima zai ba annabi, sai ce masa inna a'ɗainakal, mu mun baka, mu mun baka. Wannan Alkausar ba wancan tafkin ba ne, Sayyidatu nisa'il alamina ce. An fahimta? Mu mun baka, mu mun baka, mun ma kyauta da wannan. Suna ce maka aftari, to mu mun baka. Mu ba bai fahimce ni ba.
Cika muradi.
Ai ba na son na haukace ne kan mala'iku na su tashi. Ko ba haka ba? Ni ba aljanu ne da ni ba. Ko su bi, wallahi ba na son mala'iku na su tashi. Amma ai ba na so a lallaba. Ba gaskiya ba ne? Mu mun baka, kawai ka kalle ta. Allah, akwai magana ne a ƙirjin nan.
Hau ka tafi.
Sosai. Da yawa, wallahi. Allah, amma In na tashi sai a ganni kamar zautacce.
a warware ta.
Kuma mala'ikuna ne suka tashi.
Allah ya saka.
Haka ne mana. To na tsallaka ma in mai dukan na ya tashi yaya? Kawai ka ji ni. Ko ba gaskiya ba ne? Akwai kamar sa ne? Ka tsaya kana gaya min annabi wani kasa kasa? Wani jika? Ka zo kana.